A cikin Suratul Kahfi, Allah da kansa ke cewa bi'sa lizalimina badala, tir da ya zama musanya ga azzalumai. Wai har a ce ɗan adam ya zo na ya rasa da wa zai dinga wasa ko kuma ya dinga haɗa shi da wani sai Allah. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala da kansa yake faɗi, yake cewa mathalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti la baytul ankabut law kanu ya'lamun. Allah ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay wa huwa al-azizul hakim. Allah ce misali waɗanda suka riƙe wani kuma bayan Allah matsayin masoya, Allah sai ce kamathalil ankabuti takhadhat baita, kamar misalin gizo-gizo ne wanda yake riƙe da gida. Allah sai ce wa inna awhanal buyut, mafi munin gida, mafi wulakancin gida da baitul ankabut. Allah ce gidan gizo-gizo ne. Wa inna awhanal buyut da baitul ankabut law kanu ya'lamu. Allah ce da sun kasance suna sani waɗanda suke riƙe wani kuma bayan Allah. Allah ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Lalle Allah subhanahu wataala ya sani game da abin da suke kira kuma bayansa na wani abin da suke bauta mawa. Wa huwa al-azizul hakim. Kuma Allah subhanahu wataala mabuwayi ne kuma bai hikima. Al'umma ce wa dan adam ya zo a gidan nan ya rasa wanda zai bauta mawa sai wani kuma bayan Allah. A shi dama Allah na mutuwa, a shi dama Allah na mutuwa. Ka je kana bauta ma wani abu ya mutu, kuma kana cewa wai Allahnka ne, kuma gobe sai ƙara zuwa kasuwa ka je ka siya wani abun ka ci gaba da bauta masa. To tir da irin wannan Allah. In dai har wannan da ake bauta mawa gumaka da irin waɗannan dabbobin da waɗannan abubuwan da za su mutu, in dai su ne masu bauta ma wani kuma bayan Allah su sa masa Allah, to tir da irin waɗannan Allah. Amma ku sani Allah da baya mutuwa, alhayyul qayyum, kuma shine qul huwallahu ahad, shine baya mutuwa. Ya kamata dan adam ka zo ka bauta ma Allah. Allah ya ce wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Da aka tambaye su waye halicci sammai da kasai, za su ce maka Allah ne. Allah sai to fa anna yufakun, ta yaya ake karkatar da kwakwalinku, ta yaya ake karkatar da ku daga bin Allah, ta yaya? Kai a wani suran ma can cikin Suratul Hajji shafi na ƙarshe, Allah ya sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun, an buga muku misali, fastami'u la, ku saurara ku ji. Allah sai ce innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Lalle waɗanda kuke kira kuma bayan Allah fa ba za su taɓa yi halitta ƙuda ba, kai ko da za su yi tarayya akan cewa za su halitta wani ƙudan. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, kai da ƙuda ma zai zo hau kan wannan gumakan da kuke bauta mawa kuma bayan Allah, ko shanaye ko ma menene, su ɗauki wani abu daga cikin su, Allah sai ce la yastanqidhuhu min, ba za su iya kuɓutar da wannan abu daga gare su ba. Allah sai ce kai da'ufa talibu, wanda yake zuwa bauta ma wani kuma bayan Allah ya raunana, wal matlub, shi ma wanda ake kira kuma bayan Allah ya raunana. Al'umma musulmai, har yaushe zaka zauna kana bauta ma wani kuma bayan Allah wanda Allah fa shi ya halice ka? Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Wa ke karkatar da kai, me karkatar da kai daga bauta ma ubangijinka mai karamci? Annabi Muhammad nake faɗa cikin suke cewa ijtanibu sab'a mubiqatin, ai sab'a muhlikatin, ku nisanci ababai guda bakwai wanda suke halakar da mutum. Na farko annabi sai ce al-ishraku billahi, haɗin Allah da wani, shirka kenan. Shi yasa duk wani zunubin da ɗan adam zai aikata nan gidan duniya, Allah zai iya yafe mai matuƙar ne mutu ba. Amma idan ka mutu kana shirka da Allah, kana shirka da Allah, to wannan babu yafiya, dole wuta ka shiga. Duk wanda ya mutu na haɗa Allah da wani, ya mutu yana haɗa Allah da wani, wannan babu makawa wuta zai shiga. Saboda inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Haka Allah subhanahu wa kai wani wajen Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. In kana neman zunubin da yafi kowanne girma duniya na malam, sai shirka, sai shirka. Amma dan adam ka zo na kana zuwa wajen bokaye, ka zo na saboda wani na ya samu ci gaba rayuwarsa, ka je ka mai asiri, ka je ka kafirce mu Allah. Saboda kishiyanki za ta, mijinki zai ƙara kishiya, ki je ki mata asiri, ki je wajen bokaye, shirka. Saboda kana neman wani mulki ko kuma wani siyasa, ka je wajen bokaye a maka magani, a ce kawo kaza, a ce kawo kaza, saboda ka samu wannan abun duniya. Bi'sa lizalimi da badala. Duk waɗanda suke ta bauta ma shanaye, shanu ya mutu, an je ana ta kuka, an shafe shi, an je haƙa rami an bizne shi, an binne Allah kenan. Gobe kuma za je kasuwa siya wani Allah. Tare da irin wannan, irin masu irin wannan ɗabi'an. Wallahi jama'a, mu koma zuwa ga Allah, mu zo na mu yi karanta na su.
Duk irin wannan matsala ko ina faɗin duniya sai suke kawo matsala ƙasa. Ka gana ta shiga matsala kala kala, rasa me ke ka jawo shi. Mutum ya ɗora laya a nan kafaɗin shi, mutum ya ɗora a nan, mutum ya ɗora a ƙugu, wani ma a wuya, wani a gida, wani a ɗaki, wani a mota, saboda neman wani abu na duniya. Allah subhanahu wataala ya yafe mana, kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan imani. Allah ka raya mu cikin mumune kuma kashe mu cikin mumune. Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu kuma ya gane da mu wajen bin gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.